Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin hikayar Aladiri mai fitilar sihiri. Wannan ne shirin Usman ke karanto maku a nan tashar Bikira Online. Wannan hikaya an ci wata ne daga cikin labarun dare 1001. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a wajen da Shamsuddin ya ce sunansa Aladdin Abul Shamatu, sannan ya miƙa yaro ga masu shayarwa ya sha nono na tsawon shekara 2, sannan aka yaye shi. Yaro ya riƙa girma har ya kai shekara 7, sannan uban ya ɗauke shi ya ɓoye a cikin gida domin tsoron idanun mahassada, ya ce ba zai fito waje ba har sai ya yi gemu. Ya sa kuyanga da bawa su riƙa kula da shi. Kuyangar na shirya masa abinci, bawan kuma yana ɗaukarsa a bayansa. Daga nan aka yi masa kaciya, ya shirya ƙasaitacciyar walima. Bayan nan ya samo malamin da ya koya masa rubutu da karatu da Alƙur'ani mai girma da shauran ilimi, har dai ya samu ilimi mai yawa. Rannan bayan an kawo masa abinci, sai bawan ya manta ya bar ƙofan gidan da yake a buɗe bai rufe ta ba. Saboda haka Aladdin ya fito ya tafi wurin mahaifiyarsa, tana tare da wasu mata suna hira. Yayin da suka ga ya shigo, sai suka yi tsammanin farin bawa ne wanda ya sha don tsananin kyawunsa. Yayin da suka gan shi gaba ɗaya, sai suka rufe fuskokinsu da mayafi, suka ce da uwarsu, yaya za ki bari farin bawa ya shigo mana nan wurin? Baki san cewa kunya na daga sashen imani ba? Ta ce musu, ku ambaci sunan Allah da bismillah, kada ku sa mini laifi, wannan ɗana ne, farin zuciyata, kuma magajin falke, kuma attajiri Shamsuddin mai dukiya a birnin nan, wanda uwar goyonsa ta yalwata da tufafi da abinci da abin sha. Suka ce, mu kam tsawon zamanmu da ke ba mu taɓa sanin kina da ɗa ba. Sai ta ce, haka ne, domin mahaifinsa ke tsoron sharrin idanun mahassada, ya ɓoye shi a gidan ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ma wataƙila bawa mai kula da shi ne ya manta ƙofar a buɗe, shi yasa ya fito. Ba ma nufin fito da shi yanzu sai ya soma gemu tukunna. Matan suka nuna jin daɗinsu game da shi. Saurayin ya tafi ƙofar gida ya zauna, sai ga bayan babansa haye da alfadararsa, ya tambaye su, wannan kuma fa daga ina? Suka ce masa, ta babanka ce, mu raka shi kasuwa, ta babanka ce, mu raka shi kasuwa ne muka dawo da ita. Sai ya ce musu, menene sana'ar babana? Suka ce, mahaifinka falke ne na ƙasar Misra, shine ɗan sarkin ƴaƴa a zamaninsa. Daga nan ya tashi ya tafi wajen mahaifiyarsa ya ce da ita, mecece sana'ar mahaifina? Ta ce masa, mahaifinka tajiri ne mai alheri, mafificin tajirai na ƙasar Masar, shi sarki ne akan 'ya'yan Larabawa, ko bayinsa ba sa yi masa magana a harkar cinikin da ya gada, ko bayinsa ba sa yi masa magana a harkar cinikin da ya gaza dinare 1000. Duk wanda yake da kaya na kamar dinare 100 ko fiye zai sayar ne kurum gwargwadon aniyarsa. Su tafi zuwa garuruwa masu su saro kaya su sayar ba tare da tuntuɓarsa ba, saboda amincinsa da su. Yana da dukiya mai yawa a hannun mutane, suna juya su bai kula ba, yana ta sha'aninsa. Wani abu na daga dukiya bai taɓa damunsa ba, balle ya sa ya tsone masa ido. Allah Ubangiji ya hore ma mahaifinka dukiya mai yawan gaske. Da Aladdini ya ji haka daga bakin mahaifiyarsa, sai ya cika da farin ciki ya ce, ya uwata, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya kaddara mahaifina shine sarkin 'ya'yan Larabawan Masar, kuma falke mai dukiya. Amma me yasa kuka sa ni ƙarƙashin ƙasa kuka tsare ni sai ka ce ɗan kurkuku? Ta ce, haba ɗana, ba mun sa ka a ƙarƙashin ƙasa ko mun tsare ka ba ne ba face saboda tsoron idanuwan mutane, domin kambin ido gaskiya ne, mafi yawan waɗanda suke ga kaburbura daga ido suka tafi. Ya ce mata, to yaya za ku yi da hukuncin Allah? Tsoro baya hana ƙaddara aukuwa, abin da aka rubuta gudu baya hana zuwansa. Wanda ya ɗauki kakana ba zai bar mahaifina ba, ballantana wanda ya rayu yau ba lallai ya rayu gobe ba. Idan mahaifina ya mutu, ya rage saura ni na mutu kenan. Ni Aladdin ɗan Shamsuddin ba fataki, idan na cewa mutane ni ɗansa ne, na san babu wanda zai gaskata ni, saboda kun ɗauke ni Kun ɓoye, babu wanda ya san cewa Shamsuddin yana da ɗa. Bayan ransa ba za a bar min komai ba, za a ɗauke dukkan dukiyarsa da mallake-mallakensa a zuba a baitalmali. Ni zan riƙi gaskiya na bar ƙarya, wanda ya ce saurayi na mutuwa saboda idanun mutane, wannan bai gaskata hukuncin Allah ba. Yanzu abin da za a yi, ke uwata, ki faɗa wa mahaifina ya tafi da ni kasuwa, ya buɗe min rumfa, ya zuba min kaya, na zauna tare da fatake da dillalai, ya riƙa koya min yadda ake saye da sayarwa da karɓa da bayarwa. Uwar ta ce, an jima kaɗan mahaifinka zai dawo, zan faɗa masa wannan buƙata. Yayin da Shamsuddin ya dawo, sai ya tarar da Aladdin a zaune yana hira da mahaifiyarsa. Ya ce da ita, don me kika bari ya fito waje? Ta ce da shi, ya ɗan baffa na, ba ni ce na fito da shi ba, bayi ne suka manta ƙofa a buɗe ya samu ya fito lokacin da nake tare da mata sun hallar gare ni daga manyan wannan gari. Ya shigo gare mu, ta labarta masa yadda suka yi da shi. Da ya ji haka sai ya ce, ya ɗana, gobe idan Allah ya yarda zan ɗauke ka zuwa kasuwa, amma ka sani zaman rumfa yana buƙatar ka zama mai ladabi ga abokin ciniki da tausasa masa, domin akwai jama'a mabambanta a kasuwa. Ana buƙatar natsuwa da kwantar da hankali a kowane al'amari mutum ya gani a kasuwa. Aladdini ya yi bacci a wannan dare yana mai farin ciki bisa wannan alkawari na mahaifinsa. Da gari ya waye, attajiri ya tafi da ɗansa ɗakin wanka bayan ya ba shi tufafi masu daraja da tsada. Bayan sun karya kumallo, ya ɗora shi akan alfadara, shi kuma ya hau wata suka tafi kasuwa. Mahaifin yana gaba, ɗan na biye da shi a baya. Yayin da mutanen suka ga falke mai alheri tare da saurayin nan fuskarsa na haske kamar wata dan daren 14, sai suka riƙa faɗi a tsakaninsu. Ku dubi yaron nan da ke biye da shugaban fataki. Muna tsammanin akwai alheri tare da shi. Yadda fuskarsa take kyakkyawa, haka ma zuciyarsa take mai kyau. Dattijon nan Sheikh Muhammad Sansami wanda muka ambata a baya ya ce da dillalai, ba za mu taɓa yadda wannan yaron ya kasance ɗa ga Shamsuddin ba, ko mu da ba mu kai shi a shekaru ba, ba ma da yaro mai ƙuruciya kamar wannan. Ya kasance bisa al'adar tajiri, duk lokacin da gari ya waye ya zo kasuwa ya buɗe rumfa, fatake na zuwa gare shi su zauna a karanta surar Fatiha sannan a yi addu'a. Sai ya yi musu kyauta, su kuma su yi masa fatar alheri, kowa kuma ya shiga sabgar gabansa. To amma yau da ya zauna a rumfa babu bafataken da ya zo gare shi. Da ya ga haka sai ya kira mataimakin dillale ya ce da shi, yau me yasa fatake ba su zo mun yi addu'a ba? Muhammadu Sansani ya ce, ban san yadda zan faɗa maka labarin ba, amma matsala ce gagaruma ta tashi. Duk fatake sun haɗa kai domin su tuɓe ka daga wannan muƙamin naka, shi yasa suka ƙi zuwa gare ka a yau. Shamsuddin ya ce, to menene dalilin su na aikata haka gare ni? Laifin me na yi musu? Mataimaki ya ce, menene sha'anin wannan yaro da ke zaune kusa da kai? Ka tuna kai ne zaɓaɓɓen shugaban fataki. Menene sha'aninsa? Bawanka ne ko hadiminka ko kuwa ɗan uwar matarka? Mu muna ganin kamar kana karkata bisa ga ƙananan yara kana begensu. Attajiri ya tashi bisa gare shi ya yi kururuwa ya ce, ka yi shiru ya kai naƙibu, Allah wajen wannan zato da kake siffantawa a ranka, wannan ɗana ne. Mataimaki ya zabura ya ce, ba mu taɓa sanin ka haihu ba a rayuwarka. Shamsuddin ya ce, ka manta shekarar da ka bani maganin sanya haihuwa na sha? A wannan lokacin matata ta samu ciki, ta haifi wannan yaron, na rene shi a ɓoye domin gudun miyagun idanu. Ba nufi na ba ne ya soma fitowa waje ba har sai ya soma ajiye gemu tukunna. Mahaifiyarsa ce bata yarda da magana ta ba, ta amince da buƙatarsa cewa na fito da shi zuwa kasuwa na koya masa kasuwanci da saye da sayarwa. Shehu Muhammadu Sansami ya tashi zuwa ga ragowar fatake ya faɗa musu dukkan abin da ya faru. Da suka ji haka suka taso gaba ɗayansu suka je gaban rumfar Shamsuddin suka karanta Fatiha kamar yadda suke yi bisa al'adarsu. Daga nan suka nuna farin cikinsu da yaron, suka yi masa fatan alheri, suka ce da Shamsuddin, ko da wanda ya kasance mafi tsananin talauci a cikinmu idan ya samu yaro ko yarinya yakan tara mu ya sanar mana, sannan ya ba mu goro da alewa domin mu shaida Allah ya albarkace shi da zuri'a, amma kai baka yi mana haka ba. Shamsuddin ya ce, kun bi ni bashi, mu taru a gona domin na sauke bashin haihuwa.
Aladdin da gari ya waye ya aika da bayi zuwa gona ɗauke da shimfiɗa biyu, ɗaya nasa ɗaya domin ɗansa. Sannan ya sa aka kai kayan dahuwa, raguna, shinkafa da man shanu da duk abubuwan da ake buƙata a girki. Sannan ya shirya ɗansa suka tafi gona, ya ce da ɗansa, idan mutum babba ya zo mai furfura, ni zan tarbe shi na zaunar da shi a shimfiɗata. Idan kuma saurayi ya shigo maras gemu, sai ka tarbe shi ka zaunar da shi shimfiɗarka. Aladdini ya ce, menene hikimar bambanta shimfiɗa haka? Babansa ya ce, saboda yaro marasa gemu zai ji kunyar cin abinci cikin manya masu gemu. Don ya gamsu da wannan jawabi, yayin da fatake suka hallara, Shamsuddin ya tashi ya tarbe su ya zaunar da su a shimfiɗarsa, yayin da Aladdin ya riƙa tarbar samari a shimfiɗarsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan hikaya ta Aladdini mai fitilar sihiri, wanda ne Shirya Usman ke karanto maku a nan tashar Bikira Online. Amma a yi mana subscribe domin samun ci gaban wannan hikaya tun daga farko har ƙarshe da ma wasu shauran hikayoyi da suke zuwa a nan gaba, da ma dukkan shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka.